أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، رب.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalam ya shek.
Ya alaga ta mana, ina wuni?
Ya gida, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
Ya hanya kuma?
Wallahi alhamdulillah. Da ka kira wani.
Eh, wallahi na ga lokaci yayi ban ganka ba, na ce to.
Eh, da yake ina kan hanya ne kuma wayan saura kaɗan ta ɗauke.
Caji, eh, tabbas.
Sai na sata a caji a mota.
Eh, tabbas haka ne.
So Based on take ina kan hanya ne, amma ba komai. Based on maganan da muka fara da kai ɗazu.
Eh, amma ya kamata dama na ce za mu don kafa wasu 'yan abubuwa, tun da abun maganan addini za mu yi. Yawwa, dole ne kasance kana da dan wasu dan sharɗa ko dan doka da zaka dan samu neman samu, saboda abin mu fahimci juna mai kyau.
To, ni dai abin da nake gani almuhim na farko shine mu nufi Allah da aikin.
Eh, amma dole saboda kar mu wahalar da juna, dama dole a dan sabuwan zai tare mu, mutum ya fita nan ya fita nan ɗin nan, mu saya kan topic ɗaya din.
To.
Yawwa, ni ina da kamar sharaɗi biyu, sai in ji naka, sai mu ɗaya mu ɗore. Na farko shine ka yarda da hadisan da na karanta ka ji su jiya?
Me sharaɗin? Ina yadda da su, ai bana musu.
Yawwa, to ɗaya kenan. Yawwa, to ɗaya kenan. Sharaɗi na biyu shine ka san mu musulmai dole akan tsari muke aka gina mun musu addini namu. Farkon abin da muke kafa hujjar shi Kur'ani. In ba a sami abu a Kur'ani ba, sai mu je ga hadisi. In mun samu a hadisi ba, babu a Kur'ani, babu hadisi, sai mu je ga maganganun malamai za su istinbadi su fitar mana da shi. To inda har mun sami abu a Kur'ani, to ba mu neman wani hadisi da garaje, yadda in an karyata sai akan wanda abin da ya da daure masa gindi. Amma kuma hadisi ba ta rushe ayan Kur'ani ba in hadisi ingantacce ne. Yawa, to bayan hadisi kuma maganin malami ba za ta rushe hadisi ba kuma in hadisi ta inganta. Maganan wani malami ba za ta rusa hadisi ba. Ya kasance sharadin shine tunda hadisi na Allah ya sa ka yadda mu.